Wannan kuma mai tambayar yake cewa menene ƙarin bayani akan hadisin da yake cewa jahili mai kyauta ya fi mai ilimin da baya kyauta kusanci a wajen Allah?
Akwai hadisi a cikin Jami'ut Tirmidhi da yake cewa as-sakhiyu aqrabu ila Allah, aqrabu min Allah, qaribun min Allah, qaribun min al-janna, qaribun min an-nas, ba'idun min an-nar. Al-bakhilu qaribun min an-nar, qaribun min ba'idun min Allah, ba'idun min al-janna, qaribun min ba'idun min an-nas, qaribun min Allah, min an-nar. Wanda yake mai kyauta kusa yake da Allah, kusa yake da aljanna, kusa yake da mutane, nesa yake da wuta. Sannan mai ruwa nesa yake da Allah, nesa yake da aljanna, nesa yake da mutane, kuma kusa yake da wuta. Sai ya ce jahilun sakhiyun ahabbu ila Allah min abidin bakhil, a wata ruwaya min alimin bakhil. Wato mutumin da yake mai kyauta amma kuma jahili, to ya fi soyuwa a gurin Allah sama da mutumin da yake mai ibada amma kuma marowaci, ko kuma malami amma kuma marowaci. Ma'ana hadisi ne wanda yake mai rauni ƙwarai da gaske, wasu ma kamar Ibn Jauzi ya ambace cikin mawdu'at. Hadisi ne wanda bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, raunin shi ya tsananta. Kyauta wani abu ne mai kyau, ana son mutum ya zama mai kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mutum ne mai yawan kyauta, yana daga cikin abin da ake yaba masa da shi kyauta. Ruwa wani abu ne shi kuma mai muni, ana son mutum ya zanto mai gujewa ruwa. Wa man yuqa shuhha nafsi fa ulaika humul muflihun. Amma shi hadisin yadda ya yi bayani ba Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan maganar ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, tambayarsa ita ce menene hukuncin mutumin da ya ga lam'a a gabar alwalar wani mutumin yayin da yake sallah ko kuma kafin ya fara sallah?
Shine sai ya gaya masa, da yara ya tabbatar lam'a ce, sai ya nuna masa cewa ina kama akwai lam'a a kafar ka, shi kuma ya je ya wanke, ya dawo ya tayar da sallah. Kuma ya fara sallah ya nuna masa dan ya yanke sallah sai ya je ya wanke wannan lam'ar.